Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanan su. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa PDP ta ta cewa ta baiwa Atiku tikitin takarar shugabancin ƙasa a zaɓen shekarar 2023. Haka kuma za ku cewa shugaba Buhari ya gana da gwamnan jihar Niger game da yaran makarantar sakandaren Kagara da aka sace. Haka kuma an buƙaci shugabannin addinai da su nuna wa mabiyansu muhimmancin haɗin kai tsakanin addinai da ƙabilu. Bangaren labarin ƙetare ko rikicin manoma da makiyaya sanadiyar mutuwar mutane 35 a ƙasar Chadi, inda ɓangaren labarin wasanni za ku ji cewa alamu na nuni da cewa Mbappe da Haaland za su shafa tarihin Messi da Ronaldo. To kanin labarin kenan. Domin sauraron cikakkun su, sunana Nasiba Adam Idris. Jam'iyyar PDP ta fito ta yi watsi da rahotannin da ke yawo a kafafen yada labarai na cewa kwamitin aiki na jam'iyyar na ƙasa, wato NWTC a taƙaice, yana kiran a sauke Prince Uche Secondus. A rawaito sakataren yada labaran jam'iyyar PDP na ƙasa Kola Ologbondiyan yana cewa babu wani yunkurin da ake yi na tsige shugaban nasu. Da yake magana da a gaban manema labarai a ranar Laraba 17 ga watan Fabrairu shekarar 2021, Ologbondiyan ya tabbatar da cewa kan kwamitin a haɗe yake. Mai magana da yawun jam'iyyar adawar ƙasar ya zargi APC da neman kawo rabuwar kai, amma ya ce wannan ba zai hana su karɓe mulki a shekara ta 2023 ba. A daidai wannan lokaci ne kuma kwamitin Bukola Saraki yake ganawa da manyan jigajigan jam'iyyar PDP domin ɗinke duk wata baraka da za ta bullo. A cikin makon nan ne muka tattaro muku jerin wasu manyan 'yan siyasar da suka shiga jam'iyyar APC daga makon da ya gabata zuwa 'yan kwanakin nan. Idan za a iya tuna dai, a ranar Talata ne PDP ta yi rashin babban jegonta kuma na hannun daman Atiku, Otumba Gbenga Daniel, wanda ya koma jam'iyyar APC. Irin su Blessing Ono, diyar Sanata David Mark, duk sun sauya sheka zuwa jam'iyyar ta APC. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a yammacin ranar Laraba 17 ga watan Fabrairu ya gana da gwamnan jihar Niger Abubakar Bello a fadar shugaban ƙasa kan sace 'yan makarantar sakandaren gwamnati da ke Kagara. 'Yan fashin sun sace ɗalibai 27, ma'aikata uku da wasu 'yan uwa a makarantar a safiyar ranar Laraba. Bayan ganawar, gwamna Bello ya shaida manema labarai cewa ya magana da shugaban ƙasa kan tura ƙarin jami'an tsaro zuwa jihar da kuma aiki don tabbatar da dawwammamen maslaha akan rashin tsaro. Ya ce ya gamsu da abin da shugaba Buhari ya gaya masa, inda ya ƙara da cewa ya kasancewar sojoji a Kagara. Gwamnan ya nuna ƙwarin gwiwa cewa za a amsa masa buƙatarsa na ƙarin jami'ai da kayan aiki ba tare da ɓata lokaci ba. Ya ce babban abin da ya kamata a sa a gaba shine sakin waɗanda aka sace, amma kuma yana da muhimmanci a samu mafita mai ɗorewa ga rikicin manoma da makiyaya. Gwamna Bello ya ƙara da cewa zai ci gaba da tattauna da shugabannin hafsoshin tsaro da kuma gwamnatin tarayya domin a yi musu jagora tare da ba su shawara kan matakan da za su ɗauka. Gwamnan na Neja ya kuma ce yana goyon bayan matsayin majalisar dattawa na cewa shugaba Buhari ya kafa dokar ta ɓaci kan matsalar rashin tsaro a ƙasar. Dan Adam halitta ne da Allah Subhanahu wata'ala ya girmama, wanda saboda haka ne yake da muhimmanci a dinga girmama kowa ba tare da duba bambancin addini ko kabila ba. Wannan furuci ne ya fito ne daga bakin Salis Muhammad Bashir, babban sakataren ƙungiyar ɗalibai musulmai ta ƙasa reshen jihar Plateau, yayin wata zantawa ta musamman da tashar Unity TV da rediyo. Malam Salis, wanda har wa yau murshid ne a ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam reshen Abba na Shehu, ya bayyana cewa kowane ɗan adam yana da kima a wajen Allah, wanda ya fi wani kawai shine wanda ya fi tsoron Ubangiji. Har wa yau da yake ƙarin bayani game da kimar da ran ɗan adam yake da shi, ya bayyana cewa Allah Subhanahu wata'ala ya ce gara duniya ta tashi akan a rasa mutum guda.
Ashe kenan yana nuna kima da darajar ran mutum guda ɗaya. Allah ce gara duniya ta tashi da a rasa ran mutum ɗaya. To me za ka ce Ubangiji idan aka ce an rasa wani rai ta dalilinka? Kaga kenan ashe wannan ran kowane iri ne yana da ƙimar da Ubangiji yake da kishin shi, domin shi ya halicce shi, ya kuma fi ka san shi, ya kuma fi ka sanin hikima da dalilin da yasa ya halicce shi.
Sannan ya buƙaci shugabannin addinin Musulunci da na Kirista da su nuna wa mabiyansu muhimmancin haɗin kai da juna domin samun ci gaba.
Babbar hanya da za a yi amfani da irin wannan haɗin kai shine su shugabannin waɗannan addinai guda biyu su ɗauki Nauyi kamar yadda suke yi kuma su ƙara ƙaimi gurin isar da saƙonnin wannan ci gaba ga dukkanin mabiyansu. Domin me? A duk inda malamin addini ya yi magana, in na musulmi ne, musulmai suna sauraron shi, idan na kirista ne, kiristoci suna sauraron shi.
Daga ƙarshe ya nuna muhimmancin haƙuri da juna, inda ya bayyana cewa a dukkan lokaci Allah Subhanahu wata'ala yana farin ciki tare da alfahari da masu haƙuri, wanda saboda haka ya ce matuƙar mutane suna son Allah ya yarda da su, to su rungumi haƙuri da juna, kamar yadda wakilin tashar Unity Radio da TV Rabi Abdullahi ya rawaito mana. Jam'iyyar People's Democratic Party, wato PDP a taƙaice, a Najeriya ta karyata zantukan da ke yawo a kafafen sada zumunta cewa tana zawarcin dawo da tsohon ɗan takararta na shugaban ƙasa Atiku Abubakar a matsayin wanda zai mata takarar shugabancin ƙasa a zaɓen shekara ta 2023 mai zuwa. Sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar na ƙasa Kola Ologbondiyan ne ya bayyana hakan a lokacin da yake amsa tambaya kan shirin jam'iyyar na jawo Atiku don bashi tikitin a yayin tattaunawa da manema labarai Abuja a ranar Laraba. Mr. Kola ya ce a matsayinsa na jam'iyyar PDP a shirye take koyaushe don kare demokuraɗiyya, kuma ba za ta yarda ta goyi bayan ɗan takara kowane ne shi ba. A wata tattaunawa ta musamman da Daily Trust, wani mamba na kwamitin amintattu, wato BOT a taƙaice, kuma tsohon ministan harkokin 'yan sanda Adamu Maina Waziri ya ce akwai fahimtar juna tsakanin jigajigan jam'iyyar don riƙe tikitin takarar shugaban ƙasa a Arewa. Gwamnatin tarayyar Najeriya da ta jihar Niger na amfani da masu shiga tsakani da suka hada da tubabbin 'yan bindiga domin ceto ɗaliban da aka sace a makarantar kwana ta maza da ke garin Kagara, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito daga kwakwaran majiya. Majiyar ta tsegunta wa jaridar cewa hukumomin Najeriya sun gana da wasu shugabannin Fulani da kuma tubabbin tsofin 'yan bindiga domin shiga tsakani har a ceto ɗaliban daga masu garkuwa da su. Majiyar ta ce 'yan bindigar, waɗanda yaran Fulani ne, sun shigo cikin Niger ne daga dazukan jihar Kaduna domin sace ɗaliban, kuma tuni aka fara tuntuɓar su don cimma yarjejeniya. A sanyin safiyar ranar Larabar da ta gabata ne 'yan bindiga suka dararwa makarantar, inda suka awon gaba da ɗaliban da malaman su. Masharahanta sun ce har yanzu mahukunta Najeriya sun gaza ɗaukar darasi kan sace-sacen mutane a arewacin Najeriya. Majalisar Dattijan Najeriya ta buƙaci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gaggauta yin shelar kafa dokar ta ɓaci akan matsalolin tsaron da suka addabi sassan ƙasar. Majalisar ta gargaɗi shugaban ne bayan da 'yan bindiga suka sace ɗaliban makarantar sakandaren kimiyya ta Kagara da asubahin ranar Laraba a jihar Niger. Sanata Sani Musa da ke wakiltar gabashin jihar Niger, wanda shine gabatar da ƙudurin neman shelar dokar ta ɓacin, ya ce 'yan bindiga da suka sace ɗaliban na Kagara na sanye ne da kakin soji. Majalisar Dattijan Najeriya ta kuma buƙaci hukumomin tsaron Najeriya da suka kafa rundunar haɗin gwiwar sojoji da 'yan sanda da za a ɗora alhakin tarwatsa dukkanin sansanonin barayi ko 'yan bindiga da ke sassan ƙasar. Tuni dai gwamnan Niger Abubakar Sani Bello ya rufe lokacin makarantun kwanan da ke ƙananan hukumomi huɗu a jihar sakamakon sace ɗaliban makarantar sakandaren Kagara sama da 200 da 'yan bindiga suka yi. Ƙananan hukumomin da umarnin ya shafa sun haɗa da Munya, Mariga da kuma Shiroro. Hukumar daƙile cututtuka masu yaɗuwa a Najeriya, wato NCDC a turance kuma a taƙaice, ta ce an samu ƙarin mutane 869 suka kamu da annobar cutar corona a ranar Laraba. Bisa sabbin alƙaluman hukumar a wannan rana, jihar Lagos ta tafi yawan masu fama da cuta a Najeriya ce ke kan gaba da mutane 229 da aka tabbatar sun kamu da cutar. Sai kuma jihar Rivers da ke yankin kudu maso gabas da kimanin mutane 79 da gwajin da aka yi musu ya tabbatar cewa sun kamu da cutar corona a wannan rana ta Laraba kaɗai. Kazalika an samu mutum 73 a jihar Taraba da ke tsakiyar Najeriya da kuma mutane 66 a jihar Oyo da ke kudu maso gabas, baya ga ƙarin wasu mutane 60 da aka gano sun kamu da cutar a jihar Ogun. A babban birnin tarayya Abuja kuwa, mutane 58 ne gwajin ya nuna cewa sun kamu da corona a ranar Laraba. NCDC ta kara da cewa an sallami mutane 377 daga cibiyoyin masu corona da ke jihar Lagos bayan da gwaji ya nuna cewa sun samu sauƙi, da kuma wasu mutum 70 a Plateau da wasu 28 a jihar Benue. To kuma sai ɓangaren labarin ƙetare, inda rahotanni daga ƙasar Chadi suka yi nuni da cewa mutane 35 ne suka mutu sakamakon rikicin da ya barke tsakanin makiyaya da manoma a yankin Salamat da ke kudu maso gabashin ƙasar. Sakatare janar na yankin Maramat ya ce an kai wa manoman hari ne lokacin da suke iske wani haramtaccen wurin binciken ababen hawa, inda aka kashe biyu daga cikinsu. Wannan ne ya sa su ma suka kaddamar da hare-haren ramako, abin da ya sa hukumomi tura ƙarin sojoji a yankin, yayin da aka tabbatar da mutuwar mutane 35 sakamakon rikicin. Manoma da makiyaya na yawan samun tashin hankali a ƙasar Chadi, musamman a yankin kudancin ƙasar inda ake da tarin makamai, yayin da a cikin watan Nuwamban da ta gabata makamancin wannan rikici ya laƙume rayukan mutane 22 a Kabiya.
To kuma sai ɓangaren labarin wasanni, inda Kylian Mbappe na PSG da Erling Braut Haaland na Borussia Dortmund sun kama hanyar shafa tarihin da Cristiano Ronaldo da kuma Lionel Messi suka kafa, ganin yadda suke nuna bajinta a duniyar ta maula a yanzu haka. Tashar RFI Hausa ta wallafa cewa a cikin wannan mako ne Mbappe nuna wa Messi ya kasa fafatawar da PSG ta doke Barcelona da kwallaye 4-1 a gasar zakarun Turai, inda matashin ɗan wasan mai shekaru 22 ya zira kwallaye uku shi kaɗai a ragar Barcelona a filin wasa na Camp Nou. Shi ma Cristiano Ronaldo ya gaza cirewa Juventus kitse a wuta a wasan da ta sha kashi a hannun FC Porto da ci 2-1 a wasan na zakarun Turai. A karon farko kenan da Ronaldo ya buga wa Juventus wasa a ƙasarsa ta asali, wato Portugal, yayin da kocin ƙungiyar Andrea Pirlo ya zargin cewa 'yan wasan sa sun miƙa nasara cikin sauƙi ga masu masaukin bakin, wato FC Porto. A ɓangare guda kuwa, Haaland mai shekaru 20 shi ma ya jefa kwallaye biyu a wasan da Borussia Dortmund ta lallasa Sevilla da ci 3-2, abin da ya sa yake shan jinjina daga sassan duniyar ta maula. Haaland ya ce ya samu ƙwarin gwiwar zira kwallaye ne a wasan su da Sevilla bayan ganin abin da Mbappe yi wa Barcelona. Ana ci gaba da tafka muhawara kan yadda waɗannan matasan 'yan wasan ke ƙoƙarin karkato da hankulan duniya a kansu, kamar yadda Messi da Ronaldo suka yi fiye da shekaru 10 da suka gabata, inda suka daɗe suna jan zaransu. Da kuma da labarin wasanni muka kawo muku ƙarshen labaran namu na yau. A madadin wanda ya rubuta labaran kuma ya tace shi, Rabiu Abdullahi, sai kuma ni Nasiba Adam Idris da na karanto nake cewa wacce gaba da kasancewa da tashar Unity TV, murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.